Lafiya na ji ana hayaniya a nan ofishin kamfen na shugaban ƙasa wanda Ibrahim Masari ke jagoranta, wazirin Tinubu.
Wallahi ba lafiya ba. Ka gan mu nan tun ƙarfe 1 na rana aka tado mu, muka baro gidajenmu muka zo da zummar cewa za mu zauna tare da Ibrahim Masari. Amma daga ƙarshe abin da ya saka mamu da shi kenan. Mun zo mun zauna, wasu sun baro mazajensu, wasu sun baro 'ya'yayensu. Daidai da ruwa tun da muka zo, in dai kaga ka sha ruwa ko ka ci abinci, to da kuɗinka ne ka siya.
Yanzu ƙarfe nawa ne?
Yanzu ƙarfe 3 na dare kenan. Ƙarfe 3 saura. Sai yanzu muke samun umarni kuma daga gare shi, an ce Ibrahim Masari ya ce a gaya mamu ƙarfe 3 a kashe mashi injin ɗin shi na nan gurin. Kuma sannan ka a mu mu shiga ciki mu kwanta, mu fita mu tafi. Ina ake so mu tafi? Da haka ake neman ƙuri'ar zaɓen? Mu mata ne. Ya kamata a ce matsayinmu na mata, matasa mata, mu ne mu za mu shiga lungu da saƙo.
Daga wani ƙaramar hukuma kike?
Ni daga ƙaramar hukumar Kaita Local Government nake.
To.
Aka tado mu muka to, akwai matan aure.
To yanzu a cikin daren za ki je Kaita?
Ta ya za a yanzu ya ce mai gadin shi ya ce mu fita mu tafi, kar a bar mu mu zauna nan cikin gida. Akwai mace mai shayarwa, sai da aka bari dare yayi sannan aka faɗi haka. Yanzu bata san waye zai kai ta gida ba ta je don ta shayar da yaronta.
Kamar yadda kuke gani da cewa yanzu ma dandazon mata ne waɗanda suka zo kawo ziyara, wanda aka ba su lokaci domin za su gana da shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa, wannan Ibrahim Kabir Masari, wanda shine wazirin Tinubu. Yadda za ga gasu nan al'umma ne daga ƙananan hukumomi daban-daban wanda suka zo, an bar su nan zaune suna ta protest akan abubuwan da ake musu wannan. To da haka kuma an ce kuma an kashe janareto, an ce ka kamata yayi su tafi, su kuma suna nan zaune. To ga ta Musa ne.
Yanzu in bi hanyar Musawa in tafi.
Kaga yanzu waccan baiwar Allah shayarwa take yi. Ta baro yaron ta tun da wuri, ba a gaya mata cewa ba za a gan shi ba. Sai yanzu.
Ga wani namiji nan.
Ga wannan malam, daga wani gari kake?
Ni daga Mai Aduwa nake.
To me ya kawo ka nan? Mun ganka yanzu ga dare yayi sosai.
Abin da ya kawo ni nan gurin, an zauna ne akan ci gaban APC. Kuma abin ya zanto cin mutunci. Mun zo tun ƙarfe 2, amma a ƙarshe mun zo ƙarfe 3. Abin da ma ya ɓata mana da cin mutuncin mata da aka yi. Saboda sun zo sun zauna sun baro gidajensu saboda mai APC ta ci gaba. To APC kuma ta lalata ta maki. Don haka dole a gyara, ba don komi ba, wasu suna nuna ci da addini. Sun fito daga Izala sun dawo gindin mai kuɗi, suna ta abin da suka ga dama, to za su lalata mai kariya. Tunda haka ne, su ci gaba.
To kuna gani yanzu a nan kai ma za a kwana koko Mai Ado kai?
Ai dole in kwana tunda na kai time a nan gurin. Ai ba matsala bane ba. Mu masu ci da addinin muna ganin su su ci gaba kuma da ci da addini ba matsala bane ba. Mu abin da muka fito yi, mun fito ne don a ci gaba da APC, ba komai bane kawo nan gurin.
Amma kuma yanzu mun fasa.
Kun fasa?
Mun fasa. Saboda mu dama mu matasa mu za mu je mu tallata APC, kuma mun fasa. Mun fasa wannan abin da aka yi mamu, mu za mu je dama mu tallata APC, mu tallata Tinubu. To saboda wannan abin da aka yi mamu, mu ba za mu talla Tinubu ba, kuma ba wanda zai tallata mamu Tinubu mu wallahi.
Abin da ake gaya muku.
An wulaƙanta mu, an ci mutuncin mu wallahi.
Kuna cewa
An raba mata sun baro mazajensu, uwa ta baro ɗanta wanda take shayarwa, yanzu bata san waye zai kai ta gida ta je ta shayar da yaron ta ba. Daidai da ruwa ba a bamu muka sha ba. Kuma ba a gaya mu ba za mu gan shi ba. Tun ƙarfe 1 muke nan gurin, duk ba a gaya mu ba mu je muhallin mu mu je mu zauna. Sai yanzu muke samun wai sako daga gare shi, ya turo wani ya gaya mu cewa wai ba za mu gan shi ba, kuma kar a bari mu zauna cikin gidan shi. Duk wanda ke cewa suna iya yin magana, ashe ba iya su.
Na rantse Allah jiya unguwan nan.